Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ka fahimci bata wani damu da kai ba, ba ta wani son ka sosai. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna ma bata wani damu da kai ba, kai kuma kana son ta. Ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so wannan budurwar taka ta ji tana son ka, ta ji tana ƙaunar ka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka akan budurwar taka. Insha Allahu za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirrin mallakar akan budurwarka ba. Amma in har ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma budurwar taka tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta saurari maganarka amma ta yi biris da kai. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, kana so ka juyo hankalin budurwarka zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, ko kuma wani saurayin za ka samu yana soyayya da budurwarsa lafiya lafiya, ko wani mutumi ya zo wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka waƴansu abubuwa na duniya, ya fi ka wasu ƙyale-ƙyale na duniya, ya zo gabaki ɗaya sai take neman rabuwa da kai, take so ta karkata kan wancan. To in har kana so ta dawo gare ka, to kai wannan sirrin, za ta so ka fiye da kowa insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka fiye da kowane saurayi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirri domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko dai za ka je jeji. Idan ka je jejin nan za ka nemo itace na lalle. Idan ka samu itacen lallen nan dai sai ka zo sai ka shanya shi sai ya bushe. Idan ya bushe.
Sai ka samo reza sai ka feƙe shi ya zama alƙalami. Idan ka feƙe ya zama alƙalamin nan, to sai ka zo sai ka samo farar takarda, sai ka samo tawada kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. Amma da itacen lalle ake rubuta. Za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka sunan budurwar taka ne a cikin, banda sunanka, iya sunan budurwar taka za ka saka. To idan ka saka sai ka naɗe wannan takarda sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to sai ka ajiye ta. Idan ka ajiye ta, to shi wannan ana yin sirrin ne dukkan bayan sallan farilla, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Yauwa, to idan an yi idar da sallar asubahi, ka yi sallah a cikin masallaci a jam'i, to sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan laya sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To duk bayan sallar farilla ake yin sa 1111, ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata manya guda uku sai ka yanka sai ka yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je murhu ka ƙona ta insha.